Da zuwa.
Yawwa, ga shi yaron da mun gaya maka cewa ya kama mana yarinya wai auren dole.
Ɓarawon kenan ko?
Ga ita yarinyar da shi ya je ya ɗauke ta auren dole.
Na ce ba, wai ubanka wannan community.
Ayi haƙuri, sarki.
Ka taba ka ji wani ya misbehave da ni a gari wannan? Ka taba ka ji? Ka taba ka ji sarki da baya son mugunta da maltreating people yo? Ka taba ji? Thank you very much. Ina ce ko baka sani ba, me yasa ka je ka sata yarinya za ka yi auren ƙarfi da yaji?
So ne.
So?
Na yi taki.
Don durun uwanka da babanka ya kama mamanka har a haife ka. Eh? Mene? Ke, garin yaya ya ɗauke ki har ya je gidan shi?
Ina tafiya kawai sai na ga ya ɗauke ni.
Kina tafiya kawai sai kin ga ya ɗauke ki. To kin ga ku 'yan matan zamani ma ba. In za ku dinga sa kaya, in za ku je ɗiba ruwa, ku sa kaya ya kai har kasa. Ba zan iya sani ko wannan kayan da kin sa ne ya tempted na shi ya ɗauke ki ba. Amma kai, ki kira mini Kwarko, dogari ya fitar da dorina. Je ki kira mini shi. Zan wasa maka suliya 15. Idan kana so ka yi aure, idan ka gan yarinya, ka je ka tare ta, ku yi magana, ku daidaita, ka tambaya sunanta. Idan ta gaya maka, ina irin wannan abin da kuna yi na zamani.
Kuɗi kenan.
A'a, wannan abu ana karba Namba wannan.
Handset.
Ana handset ba, ka karba namba, sai ku communicate. Idan ta yarda, sai ku sa meeting place. Idan kun je kun haɗu, sai ka je gidan iyayenta, sai ka biya dowry. Ko haka ne kuna kira dowry? Wawa, idiot, amma ka iya sata baka san komai ba. Dowry, za ka biya dowry a gidan iyayenta. Idan ka biya, za a sa muku